نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, wannan shine darasi na 95 insha Allah ta'ala a jerin karatun littafin Al-Jami'u Sahih, wanda aka yi sani da Sahihul Bukhari, wallafar al-Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahmatullahi alaihi. A yau muna daren 14 ga watan shida, hijira na da shekara 1447, daidai da 4 ga watan 12 a lissahi marar inganci na miladiya suka ce 2025. A wannan darasi na 95 insha Allah ta'ala za mu tashi babi na 162 a Kitabul Azan, wanda Imam al-Bukhari mata ke da babu khurujin nisa'i ila al-masajid bil laili wal ghalas. Qala rahimahullah, al-Imam al-Bukhari ya ce babu khurujin nisa'i, babin da yake magana game da hitar mata, ila al-masajidi, zuwa masallatayya, bil laili, a cikin dare, wal ghalasi, da kuma cikin duhu. Idan aka ce alghalas, shine abin da ya rage na duhu daga cikin duhun dare. Ma'ana dai wannan hadisi ya nuna cewa ko da da dare ne ya halatta mata su je masallaci, kamar sallar isha'i ko kuma sallar tarawihi ko sallar qiyamul laili ko kuma sallar asuba, musamman idan ya zamanto hitarsu ba ta da wata cutarwa gare su, ba wani haɗari wanda zai iya tinkarar su. قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت. الإمام البخاري يروي طول إسناد شهر زواج عائشة الله كرمة يردا أنها قالت، عائشة تكي تشيوة: أعتم رسول الله صلى الله عليه وسلم بالعتمة. وترانا النبي عليه الصلاة والسلام يا جنكر تسلر إشائي، حتى ناداه عمر، har sai da Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu ya kira Annabi alaihi salatu wassalam, ya ce naman nisa'u. Daga cikin abin da ya gaya mai lokacin da ya kira shi, ya ce mata sun yi barci, wasu biyanu, da kuma yara ƙanana. Wanda wannan shi ne abin da ya sa Bukhari ya kawo wannan hadisin. Wannan sai nuna cewa a cikin wannan daren mata sun hito sun zo masallacin, sannan kuma yara sun hito sun zo masallaci sallar isha'i, suna jiran Annabi alaihi salatu wassalam ya hito, sai bai zahin hitowa ba, har aka samu waɗansu daga cikin mata barci ya fara ɗaukar su, haka kuma yara su ma barci ya fara ɗaukar su. Sannan Umar ibn Khattab radiyallahu anhu ya sallama a gurin Annabi alaihi salatu wassalam, ya ce lokacin sallah yayi, dare ya tahi, har mata sun yi kwana, wasu biyan da yara. Wa kharaja an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya fito, fa qala, ya ce: ma yantaziruha ahadun ghayrukum min ahli al-ard. A yanzu ɗin nan ba wani daga cikin mutanen da ke kan doron ƙasa da ke jiran sallar isha'i wanda ba ku ba. Don da ake sallar isha'i ko ina an riga an yi. Wala yusalla yawma idhin illa bil Madina, ba wanda suke sallah a wannan lokacin sai dai mutane a garin Madina. Wa kanu yusalluna al'atamata, su kuma sun kasance suna sallar isha'i asuli fi ma baina an yaghiba shafaqu, tsakanin ɓuyar jan da ke bayyana a yamma, ila thuluthin lailil awwal, zuwa kaso na farko daga cikin ukun dare na farko. Asuli haka suka saba yin sallar. Idan aka zo za a yi sallah, asuli akwai abin da ake ce ma ashafaq, shine Kamar yanzu ka huta bayan magariba, za ka ga ko wani sha wanda ke gittawa a yamma. To da wannan shan ya ɓace, lokacin sallar isha'i yayi. To tsakanin wannan lokaci har zuwa sulusi na farko, ila sulusil layl al-awwal kai, har zuwa kaso na ɗaya daga cikin ukun dare, wato kaso na farkon har zuwa ƙarshen shi, duk wannan lokaci ne wanda suke yin sallah zuwa wannan lokacin. To amma Annabi alaihi salatu wassalam wannan ranar shi sai ya ainihin jinkirta sallar isha'i har ta kai rabin dare ko kuma ta kai ƙarshen sulusul layl al-awwal, kamar yadda ya gabata gare mu a riwayoyin da suka huce. Qala haddathana Abu al-Yaman. Imam al-Bukhari ya ce malamin su Abu al-Yaman, wanda shine al-Hakamu ibn Nafi', ya ba su labari, wanda yana daga cikin rijal na al-jama'a. Qala, ya ce akhbarana Shu'aib, ya ce Shu'aib ibn Abi Hamza Abu Bishr ya ba su labari. Shu'aib ibn Abi Hamza, baban shi ana ce mai Abu Hamza, asalin sunan baban nashi Dinar, wanda Shu'aib yana daga cikin rijalu as-sitta. An az-Zuhri, daga az-Zuhri, Muhammad ibn Muslim ibn Ubaidillah ibn Abdullah ibn Shihab az-Zuhri, wanda ake malkuniya da Abu Bakr, shi ma ɗaya daga cikin rijalu ashabil kutubi as-sitta. Qala, ya ce akhbarani Urwa ibn Zubair, ya ce al-Imam Abu Abdullah Urwa ibn Zubair al-Qurashi al-Makki, afwan, al-Qurashi al-Madani, al-Qurashi al-Asadi al-Madani, wanda shi ma yana cikin rijalu al-jama'a, ya ba su labari. Urwa ibn Zubair bin al-Awwam, ɗaga Asma'u bintu Abi Bakr, yana riwaya an Aisha, daga Aisha radiyallahu anha, ‘yar uwar Asma, sai zamanto Aisha ‘yar uwar mahaifiyar shi ce, wato khala ɗin shi, wadda ɗaya ce daga cikin sabba Nabi alaihi salatu wassalam, kuma mata daga cikin matan shi alaihi salatu wassalam, ya ga Abubakar as-Siddiq radiyallahu anha, daga cikin mutanen da suka yi kowa yawan riwayar hadisai daga Annabi alaihi salatu wassalam, mutane guda bakwai, wanda Aisha ɗaya ce daga cikinsu. Ita ce wadda ta yi dukkan mata na wannan al'umma ilimi, sannan kuma ta yi su dukkansu yawan riwayar hadisai Annabi alaihi salatu wassalam. Masaniya fiqhu, masaniya tafsiri, masaniya hadisi, masaniya hatta harkar magunguna, at-tibb, harkar magani, in kana da cuta kaza ka sha magani kaza, a haɗa kaza a samu magani kaza. Wannan duk Aisha radiyallahu anha tana da basira da ilimi game da su. Wannan isnadi din isnadi ne wanda musalsal bi ashabil kutubi as-sitta. قال حدثنا عبيد الله بن موسى عن حنظلة عن سالم بن عبد الله عن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال. Akwai sabon tabwibi bayan wannan hadisi a wurinka ya kulla babi. Bar mu gani in ba 'yar kasuwar abun nan ba ce. Babu mai babi a cikinku? Babu. A wuri na nan bai ishara gare shi ba. Babu me yasa a sunan a wajenka? Babu intizarin nasi qiyama al-imami al-alim. Ha? Ba shi ba? Yana gurin ku amma a gaba. Tayyib, yayi. قال حدثنا عبيد الله بن موسى, ya ce عبيد الله بن موسى ya ba su labari har zuwa ga da isnadin zuwa ga Abdullah bin Umar daga Annabi alaihi salatu wassalam annahu qala, ya ce idza sta'dhanat nisa'ukum bil-layli ila al-masjidi fa'zanu lahunna. Yace idan matanku suka nemi izininku zuwa masallaci da dare, fa'zanu lahunna, ku ba su izini. Misali ana sallah da dare, ta nemi izini gare ka tana so ta je ta yi sallah, fa'zanu lahunna, To ku ba su izinin tahiya. Asuli ita mace zuwa masallaci gare ta ba wajibi ba ne, amma idan za ta yi masallaci akwai sharuɗa. Sharaɗi na farko ya zamanto akwai aminci, ana cikin yanayin kwanciyar hankali da aminci da zaman lahiya, ta yadda kada ce za ta hita neman lada, a ce misali an ɗauke ta an koma neman miliyoyi ga mijinta, a wannan sai zamanto akwai haɗari, ko kuma ya zamanto babu barazanar irin masu harkar fyaɗe da tariyyar mata da sauransu. Sannan na biyu, in za ta hita dole sai da izinin mijinta. Shari'a ta mata umarnin in za ta hita ta nemi izinin shi, shi kuma aka ce mai kada ya hana ta. Wannan yana nuna maka hikimar shari'ar musulunci, ba a so ta hita ba da izinin shi ba. Shi kuma sai aka ce mai in ta ce za ta je masallaci, kai kuma kar ka hana ta. Sannan in za ta hita, ta hita ta shari'a, ya zamanto za ta sa sutura, za ta rufe jikinta gaba ɗaya, kuma ba za ta je ba da turare. To in ta cika sharuɗan nan na musulunci, to ya halatta ta je, tare da cewa ta yi sallah a gida amma ya hilada. Tabahu Shu'ba an al-A'mash. Shu'ba yayi mutaba'a ga ainihin Ubaidullahi ibn Musa, wato Shu'ba yayi mutaba'a ga Ubaidullahi ibn Musa a wajen rawaito wannan hadisi an al-A'mash, daga al-A'mash Sulaiman ibn Mihran Abu Muhammad al-Kufi, wanda daga cikin rijalul jama'a. An Mujahid, daga Mujahid ibn Jabr, Mujahid ibn Jabr Abul Hajjaj al-Makki, shi ma daga cikin rijalus sitta. An Ibn Umara, daga Abdullahi Ibn Umar, an Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi alaihi salatu wassalam. Sai a nan aka haɗu. Riwayar Shu'ba tana haɗewa da riwayar Ubaidullah ibn Musa ne zuwa ga Abdullahi Ibn Umar, zuwa ga Abdullahi Ibn Umar. Isnadi da farko ya ce haddathana Ubaidullah ibn Musa Abu Muhammad al-Absi al-Kufi, daga cikin rijalus sitta. An Hanzala, daga wato Hanzala ibn Abi Sufyan al-Aswad al-Jumahi al-Makki, shi ma daga cikin rijalus sitta. An Salim, daga Salim ibn Abdullah, daga Salim dan Abdullahi dan Umar, Abu Abdullah kenan, Abu Abdullah Salim ibn Abdullah Ibn Umar. An Ibn Umara, daga baban shi Abdullah Ibn Umar, ɗaya daga cikin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam, daga Umar Ibn al-Khattab, sannan shi ma daga cikin sahabban da suka yi kowa yawan riwayar hadisai, sannan kuma daga cikin rijal na as-sitta, kamar yadda ɗan shi ma Salim daga cikin rijalus sitta. Da haka wannan isnadi ma musalsal ne bi ashabi al-kutub as-sitta. قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا عثمان بن عمر قال أخبرنا يونس عن الزهري أنه قال حدثتني هند بنت الحارث أن أم سلمة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أخبرته أن النساء في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم كن إذا سلمن من المكتوبة قمنا. إمام البخاري رويته إسناد شي هرزوا هند بنت الحارث، wanda Hindu bintul Harith ta gabata gare mu a baya, wadda ita ce alfirasiyya ɗin nan ko kuma alqurashiyya kamar yadda waɗansu ke faɗa. To tana riwaya daga Ummu Salama zaujan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin mata Annabi alaihi salatu wassalam, ita Ummu Salama. Kaga aka ce zauju, ba ce zaujatu. A asalin lafazin zauj ana gaya ma namiji shi, ana gaya ma mace. Sai dai malamai na sama mace zaujatu musamman a babin rabon gado don tantance kaso da rabo. To Ummu Salama ta bata labari cewa annan nisa'a, cewa su mata, fi ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, kunna idza sallamna min al-maktubati, sun kasance idan sun sallame daga sallah ta farilla, qumna, sukan tashi su hita. Kaga wannan sai nuna cewa mata na zuwa masallaci kenan a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam. Shi yasa in aka sallame daga sallar farilla, su matan sai su tashi su hita. Wa thabata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya tabbatu a zaune bai tashi. Wa man salla min rijali, da ma wanda suka yi sallah daga cikin maza, wato sahabban da suka yi sallah tare da Annabi alaihi salatu wassalam, su ma sai su zauna ma sha Allah, zuwa tsawon lokacin da Allah ya ga damar su zauna.
Fa idza qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, idan Annabi alaihi salatu wassalam ya tashi, qama rijalu, to su ma maza sai su tashi. Wannan dai ya gabata gare mu a baya. قال حدثنا عبد الله بن محمد، يتي الإمام أبو جعفر البخاري المسندي عبد الله بن محمد يا باسو لاباري، قال يكي تشوا حدثنا عثمان بن عمر، يتي عثمان بن عمر أبو محمد العبدي البصري. قال يتي أخبرنا يونس، يتي أبو يزيد يونس ابن يزيد الأيلي يا باسو لاباري، عن الزهري، daga الزهري محمد ابن مسلم ابن عبيد الله ابن عبد الله بن شهاب الزهري، wanda ake ma alkuniya da Abu Bakr. Shi kuma yake cewa haddathatni Hindu bintul Harith, yace Hindu bintul Harith al-Firasiyya ko al-Qurashiyya ta bashi labari daga Ummu Salama, ɗaya daga cikin mata Annabi alaihi salatu wassalam. قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك ثم حول السند. قال وحدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن يحيى بن سعيد عن عمرة بنت عبد الرحمن عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت، daga Aisha matar Annabi alaihi salatu wassalam take cewa in kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama la yusalli subha, Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance yakan yi sallar asuba, ya ka yi da sallar asuba, fayansarifun nisa'u, sai mata su juya su koma gida, mutalaffi'atin bi murutihinna, suna lulluɓe a cikin tuhonsu da suturarsu, ma yu'rafna min al-ghalasi, ba a gane su saboda duhun da akwai. Mana akwai cikin duhu suke sallah, ta yadda in aka gama sallah ma in suna komawa, in mace ta juya za ta tafi, ba ka ma gane wace ce wannan. Amma sai dai wanda ya sallah a kusan ka shi kana gane wane, tunda asuba Annabi alaihi salatu wassalam yana fara ta a cikin duhu. Sannan kaga wannan ya nuna cewa ko da cikin duhu mace za ta hita, za ta sa sutura wadda take ta shari'a. Hadisin me yace? Fayansarifu nisa'u mutalaffi'atin bi murutihinna. Mata ya gama sallar asuba tare da Annabi alaihi salatu wassalam suka juya su je gida suna lulluɓe a cikin tuha, ma yu'rafna min al-ghalas, ba a ma gane saboda duhu, amma ko suna da me? Sutura. Ka sa akwai mata masu wani mugun tawili, in dare za ta hita sai ga ta sa kaya shara-shara, ba ta sa hijabin da ya kamata, ta aje niqabi, ta aje shoshet, ta aje kowai. Me hujja? Waje annan laila libasa, ta ce yanzu daren shine sutura. To kaga wannan ba daidai bane, eh, ba daidai bane. قال حدثنا عبد الله بن مسلمة، يتي أبو عبد الرحمن عبد الله ابن مسلمة ابن قعنب القعنبي المدني نزيل البصرة، يتي يا باسو لاباري عن مالك، daga Maliku ibn Anas, Abu Abdullah Malik ibn Anas, Imamu Daril Hijra al-Asbahi. ثم حول السند. قال وحدثنا عبد الله بن يوسف، يتي أبو محمد الكلاعي عبد الله بن يوسف التنيسي يا رسول أباري، قال يتي أخبرنا مالك، يتي مالك ابن أنس يا باسو لاباري. كنان الإمام البخاري وانا حديث يا رويتوش تهنيا بيو، dukkan hanyoyin guda biyu daga ɗaliban al'imamu Malik, daga al'imamu Malik. Hanya ta farko Abdullahi ibn Maslama ibn Qa'nab al-Qa'nabi, hanya ta biyu Abdullahi ibn Yusuf at-Tinnisi. Su biyu ɗin dukansu daga Malik rahmatullahi alaihi. Shi kuma yana riwaya an Yahya ibn Sa'id, yana riwaya daga Abu Sa'id Yahya ibn Sa'id al-Ansari, ɗaya daga cikin rijalu al-jama'a. Fi sahihain Abu Bukhari da Muslim wa ghairihima kana da Yahya ibn Sa'id guda huɗu. Akwai Yahya ibn Sa'id al-Qattan, ha, da ɗaya Yahya ibn Sa'id kuma wanda yake a tabakar shi. Sannan sai a wannan tabaka Yahya ibn Sa'id al-Ansari da Abu Hayyan Yahya ibn Sa'id ibn Hayyan, dukkan su a tabaka ɗaya suke. Ana Amra binti Abdurrahman, daga Amratu bintu Abdurrahman, wato wannan tana daga cikin tabi'ai, sunanta Amra.
Sunan babanta Abdurrahman, sunan kakanta Sa'ad ibn Zurara. Kakanta Sa'ad ibn Zurara dan uwa ne ga As'ad ibn Zurara, wanda shi ma sahabi ne, dukkan su biyu din sahabbai ne. Bal babanta ba suna cewa sahabi ne. Amma ita Amra din asali ta taso ne ƙarƙashin tarbiyya Aisha radiyallahu anha, kuma ɗaliba ce daga cikin ɗaliban Aisha kamar da kuke gani a wannan isnadi din. Tana da ɗa wanda ake kira Abu Rijal. Abu Rijal, baban maza, saboda 'ya'yan shi maza guda 10, shi yasa ake ce mai Abu Rijali. Muhammad ibn Abdurrahman, Abu Abdurrahman al-Ansari, Abu Rijal ke. An Aisha, daga Aisha radiyallahu anha. قال حدثنا محمد بن مسكين قال حدثنا بشر قال أخبرنا الأوزاعي قال حدثني يحيى ابن أبي كثير عن عبد الله بن أبي قتادة الأنصاري عن أبيه رضي الله عنه أنه قال، يجي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. أبو قتادة الحارث ابن ربعي الأنصاري رضي الله عنه ɗaya daga cikin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce inni la aqumu ila salah, ni nakan tashi zuwa ga sallah, nakan tashi zuwa ga sallah, wato zan yi ma mutane limanci, za mu fara sallah. Wa ana uridu an utawwila fiha, ya ce da na tashi ina da niyyar in muka shiga sallah in tsawaita sallah. Ana fara sallar fa asma'u buka as-sabiyyi, ya ce sai in rinka jin kukan yaro wanda uwarshi ta zo da shi masallaci, sai ya ji cewa yaron yana kuka. Fa atajawwazu fi salati, sai in takaita sallah, karahiyata an ashqa ala ummihi, dan ina tsanar in kuntata mu mahaifiyar shi. Kenan ga wanda ya nuna cewa matan suna zuwa masallaci, shi yasa ma in Annabi alaihi salatu wasallam ya shiga sallah yana da niyyar ya dan tsawaita sallar, in ya ji wata ta zo da yaron, yaron ya fara kuka, sai ya takaita sallah alaihi salatu wassalam. Yani ɗabi'un Annabi alaihi salatu wassalam sun sha bamban da irin halayyar mu da ɗabi'un mu a yanzu. Mu yanzu ba maki da uwa za ta zo sallar masa a masallaci, ko da wani zai zo da ɗan shi a masallaci, sai wani abu ya faru, yaron ya fara kuka, to ana gam ana sallar ya zaka kowa ya haka ana kallo, waye wannan, daga ina yake da shi da wannan, ana musu wani kallo ko? Saboda mutanen muna da kosawa, ba mu da haƙuri da juriyar mutane. Shi yasa zaka ga wani lokaci ma yaro in ya zo masallaci a kore shi, ba fa karamar ɓanna ce kake wannan ba. Yaro ne yana son masallaci ya zo sai ka kore shi, ya zo yau ka kore shi, gobe banda gobe ya dawo ka kore shi, kwana ɗaya kwana biyu ya zo an kore shi, da ƙarshe mi zai yi? Sai yanke shawara ya daina zuwa masallacin mana. Kuma in ya girma ku koma a koma huɗu bai ya dawo. Ha? Kaga bai kamata ba. Shi yaro da yake ba ya da saiti wanda ya kamata, to in ya zo ba kamata ya ƙyale shi ba shi kaɗai ya ta hayaniya. A sai a riƙe shi, a yi mai tsarin ta yadda ba zai cutar da mutane, mutane za su yi sallah ko ba za a kore shi ba. قال حدثنا محمد بن مسكين، يتي أبو الحسن اليمامي محمد بن مسكين يا باسو لاباري. قال يتي حدثنا بشر، يتي أبو عبد الله بشر، أبو عبد الله wanda shine wato Bishru ibn Bakr, Bishru ibn Bakr Abu Abdullah al-Bajali al-Dimashqi thumma at-Tinnisi. قال يتي أخبرنا الأوزاعي، يتي أبو عمرو عبد الرحمن ابن عمرو الأوزاعي يا باسو لاباري إمام أهل الشام. قال يتي حدثني يحيى ابن أبي كثير اليمامي، يتي يحيى ابن أبي كثير wanda shine Abu Nasr al-Yamami ya ba su labari, wanda yana daga cikin tabi'ai. Ya taba ganin Anas ibn Malik radiyallahu anhu a harami yana sallah. Da haka tabi'i ne daga cikin tabi'ai. Shi ne wanda al-Imam Muslim a cikin Sahihu Muslim lokacin da ya koro hadisan da suke bayani game da lokutayyan sallah da sallah da abin da ya kama da wannan, sai ɗan yada zango ya rawaito daga Yahya ibn Yahya Daga Abdullahi ibn Yahya ibn Abi Kasir al-Yamami, daga baban shi Yahya ibn Abi Kasir al-Yamami, ya ce la yustata'u al-ilm bi rahati al-jism. Wato Muslim ya tattaro hadisai ne da riwayoyi ya zubo, sai dan ya da zango ya maka wannan bayanin. Ba a samun ilimi da hutu. Ma'ana wannan karatun da ya zuba da waɗannan turuq da asani da din, ba a cikin kwana ko da ragganci ya same su ba, sai da shi ma ya wahala. Saɓanin ɗalibai na wannan zamanin, mutum yana son karatu amma bai son wahala. Shi yin son samun ne malam ɗin ba isko shi a gidansu ya mika mai karatu, saboda tsananin son banza. Ɗalibai yanzu ba su son wahala. Ana Abdullah ibn Abi Qatada, daga Abdullahi ibn Abi Qatada wanda ake cewa Abu Ibrahim, Abdullahi ibn Abi Qatada al-Ansari. An abi, yana riwaya daga baban shi Abu Qatada. Yana riwaya daga baban shi Abu Qatada. Abu Qatada Abdullahi dan shi ne. Shi Abdullahi ne yana da wani dan uwa kuma da ake cewa Sabit ibn Abi Qatada. Ana abi, daga baban shi ce daga Annabi alaihi salatu wassalam. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن يحيى بن سعيد عن عمرة عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت، cewa Aisha radiyallahu anha tana cewa لو أدرك رسول الله صلى الله عليه وسلم، da Annabi alaihi salatu wassalam ya isko ma ahdatha nisa'u, abunda mata suka kirkiro daga baya na saba ma shari'a lokacin hita zuwa masallaci, lamana'ahunna kama muni'at nisa'u bani Isra'il. To da ya hana su zuwa masallaci kamar yadda aka hana matan bani Isra'ila zuwa masallaci. Ma'ana Aisha radiyallahu anha bayan Rasulullah Annabi alaihi salatu wasallam ta ga mata sun canza daga asalin yadda aka san su a zamanin Annabi alaihi salatu wasallam. Da in mace za ta hita ba za ta sa turare ba, yanzu kuma suna sawa. In mace za ta hita tana ta cikin sutura kammalalla, yanzu kuma ana samun sakaci. Sai ta ce waɗannan matan wanda za su zo masallaci suke ko saka turare ko saba ma shari'a, da Annabi yana dare alaihi salatu wassalam, to da ya hana su zuwa masallaci kamar yadda aka hana matan banu Isra'ila zuwa masallaci. Yace qultu li Amra, Yahya ibn Sa'id al-Ansari ya ce sai nace ma Amratu bintu Abdurrahman, aw muni'na, su mata a zamanin banu Isra'ila an hana su zuwa masallaci kenan? Qalat, tace na'am, tace eh, an hana su. Wannan ya tabbata cikin asar daga sahabbai da ke nuna cewa an hana matan banu Isra'ila zuwa masallaci saboda sun bayyanar da waɗansu mukhalafat, ababen da shari'a ta saba ma, da ababen da suka saba ma shari'a, kamar saka talon. Kun san banu Isra'ila su suka fara talon wannan wanda mace ka hawa ta yi ƙololuwan nan sama, su suka fara shi saboda shedanci. Bal wannan akwai hadisi daga Annabi alaihi salatu wasallam, sahihu Muslim, da ke nuna haka. Kamar labarin kissar wata mace daga cikin su, gajera ce, in tana tafiya tsakanin mata biyu sai ta ga cewa kamar sun yi ta tashi sama, ta ce na san maganin ku. Sai ta je ta samu takalmi ta yi musu dogon talon, kawai sai ta hau abunta, kuma ta nemi turare ta yi zobe, zoben kuma aka yi mai huduwa mazuba, sai ta saka almisk a ciki. Sai ta zo tana tahiya killin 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 killin, ta zo ga mata sai ta kalle su, sai ta buɗe turaren, ko kuma in ta zo ga maza, tana tahiya tana rangwada, sai ta buɗe turaren, iskan ya tashi ita kallanta. Wannan ya daga cikin ta'addancin banu Isra'ila da suka yi a lokacin. Shi yasa ya zo a hadisin Aisha take cewa kunna, sun kasance su matan bani Isra'il, yattakhidna arjulan min khashabin, suna yin ƙafafu na katako, wato takalmi mai tsawo. Yatasharrafna lirrijali fil masjid. Za ta zo masallaci ta ce ai na san maganin su, sai ta sa talon ta zo masallaci, ta dan daga maza su yi ta kallon wannan wace ce, kaza kaza kaza. Fa harrama Allahu alaihim al masajid, sai Allah ya haramta musu zuwa masallaci. Wa sullitat alaihim al haidatu, Allah ya jarrabe su ma da jinin al'ada, suka yi ta yawan jini, jini ne ta kwararowa, tana jiran ya kare kwana ɗaya ko biyu ta zo masallaci, sai ya sati ɗaya sati biyu sai ya ki tsayawa. Shi ne ma'anar Allah ya jarrabe su da jinin al'ada. Ba ana nufin a zamanin su mata suka fara jinin al'ada ba, wannan ai bayani ya gabata akan shi a baya.
Kamar yadda ya zo a riwayar a asari Abdullahi bin Mas'ud, wanda Abdurrazzaq ya rawaito cikin al-Musannaf, haka Tabarani ya rawaito shi da isnadi sahihi, cewa kanatil mar'atu tatasharraf lirrijal. Mace ta kasance a zamanin Banu Isra'ila takan ɗago kanta tana leƙar da kanta maza su ganta. Fa alqa Allahu alaihinna al-hayd wa muni'na al-masajid. Sai Allah ya jarrabe su da yawan kwararar da jinin al'ada, sannan kuma aka hana su zuwa masallaci. Amma game da wannan takalmi mai tsawo mai talon da mata ke sawa, wannan ya danganci niyyar mace ne. Don sa takalmi mai tsawo don ta rinka rangwada ko tana buga ƙafafu, maza su rinka kallonta, tana tahiyar kwalisa ta hankali, wannan sai zamanto gare ta haramun. Amma wanda ta sa su saboda wata buƙata da abin da ya kama da wannan, wannan babu laihi a kanta. Shi yasa lamarin Bani Isra'ila annabi ya kalla alaihi salatu wasallam ya ce ittaqud dunya wattaqun nisa. Ce ku yi hattara da duniya, ku bi ta a hankali. Haka su ma mata ku yi hattara da su, ku bi su a hankali. Wato kar ka taɓa yarda da imanin ka game da mace. An fahimta? Ka ɗauka cewa kai liman ne, kai hafizin Qur'ani ne, a kai kana jin tsoron Allah, a kai mai imani ne. Annabi Yusuf, ka dubi girman shi alaihi salatu wassalam, shi ma sai da Allah ya tseratar da shi. Walaqad hammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbi. To kaga da yake Allah ya tsare annabawa daga alfasha, to kai kuma wa ya tsare ka? Kai ba masumi ba ne. Da haka zaman ka lahiya kai nesa da mata. Ko da sunan karatun Qur'ani, kar ka yadda ka shiga daga kai sai mace a ɗaki ka ce tilawa kake mata. An fahimta? Ko da sunan ruqya. Ana haɓa a ƙasar nan malam. Ga ɗan ruqya na kokowa da mace da sunan me? Ad-darurat tubihul mahzurat. Ya hattara. Kamar yadda na taɓa gaya muku ne, kakan iya gina tarihin ka shekara 60 a duniya, a segonda 30 mace ta rusa shi. Segonda 30 wallahi za ta iya rusa shi. Shi yasa shari'a da ta sama shamaki tsakaninka da matar da ba muharramarka ba, to kada ka tsallaka wannan layin. Kana tsallaka duk abin da komai zai iya faruwa, kuma ka kuka da kanka. قال حدثنا عبد الله بن يوسف، يتي عبد الله بن يوسف التنيسي يا باسو لاباري. قال يتي أخبرنا مالك، يتي مالك ابن أنس إمام دار الهجرة، ɗaya daga cikin manya-manyan malaman musulunci. An Yahya ibn Sa'id, daga Yahya ibn Sa'id al-Ansari, alƙalin garin Madina. An Amra, daga Amra bintu Abdurrahman ibn Auf. An Aisha, daga Aisha radiyallahu anha. Babu salatin nisa'i khalfar rijal, babin da ke nuna cewa mata in za su yi sallah tare da maza, to za su yi sallah ne a bayan maza. قال حدثنا يحيى بن قزعة قال حدثنا إبراهيم بن سعد عن الزهري عن هند بنت الحارث عن أم سلمة رضي الله عنها أنها قالت، أم سلمة تكيتشيوا، كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي عليه الصلاة والسلام يا كسنتي، إذا قام النساء حين يقضي تسليمه، إذا سلم، أيوة، إذا سلم، إذا النبي عليه الصلاة والسلام ya sallame daga sallah, ya zo jam'i ya sallame daga sallah, qama nisa'u, sai mata su tashi, hina yaqdi taslimahu, lokacin da ya yi da sallamar shi daga sallah, wa yamkuthu huwa fi maqamihi yasiran qabla an yaquma, sai ya zauna kaɗan a cikin gurin da ya sallah, ba zai tashi ba, a sai an nan ɗauki ɗan lokaci kaɗan. Qala, sai az-Zuhri ya ce, wallahu a'lam, Allah shine mafi sani. Amma qala ya ce nara, mu abin da muke gani, ya ce wallahu a'lam, tare da cewa Allah shine mafi sani, anna zalika kana likai yansarifa an-nisa'u. Abin da yasa annabi alaihi salatu wasallam yake dan zauna ya dakata, bai so ya tashi ta gaba ɗai, yana jiran mata ne su hita, qabla an yudrikahunna ahadun min ar-rijal, kamin wani ya riske su daga cikin maza. Yana son mata su gama hita, kada ya tashi, saboda in ya tashi mutane tashi za su yi, in ya zauna ko ya san ba za su tashi ba. Da haka bai son wani daga cikin maza ya cimma mata ya cakudu da su, sai ya zauna sai ya tabbatar da cewa sun shiga yanayin da ba iya samun cakuduwa ko sun yi nisa ko.
Wanda suke kusan gida sun isa gida, sannan sai ya tashi alaihi salatu wassalam. To kaga wannan kamar yadda muka gani, wannan sahabbai ne malam. Wato su sahabbai wa in ka cire annabawa, ka cire manzanni alaihi salatu wassalam, to ba ka da wanda ya yi su a duniya tun daga zamanin Annabi Adam har tashin kiyama. In dai ka cire sahabbai, in ka cire kai annabawa da manzanni alaihi salatu wassalam, to Allah bai taɓa waɗansu mutane irin sahabbai annabi ba alaihi salatu wassalam. Amma kuma duk da haka annabi bai so su cakudu da mata. Kuma waɗannan sahabban wa su saboda tsananin nagartarsu suna da rai Qur'ani ke sauko a cewa ɗan aljanna ne, suna da rai. To amma kuma duk da haka annabi bai yarda ba alaihi salatu wassalam a ce sun rinka cakuduwa da mata. Kai da kokuwar sahabi baka gani ba, tsakaninka da Allah ni zai sa ka samu zarumta kan mata? Har ka ji mutum yana wani tawili ce ana tsananta ne dan ka ba mace hannu, menene innamal a'malu binniyat. Wani ikhlasi ne zai sa ka ba mace hannu ka ce ba laifi? Wani imani da tsoron Allah? Annabi alaihi salatu wasallam ya ce inni la usafihu nisa, ya ce ni ba ni ba mata hannu. To kai a matsayinka nawa ka ba mace hannu? Da sunan al'ada ko da sunan turanci ko boko ko wayewa? Haka idan ya zama to gurin sallah, masallaci, wannan nan ne ake sa ran samun mutanen kirki sama da ko'ina. Ba a yadda mata da maza su cakudu ba. Ina a zancen lakwal ko a zancen likita ko a zancen ma'aikata? Min babu aula su suka yi cancantar a hana. Amma yayin da aka waye gari musulmai suna nisa da karantarwar da musulunci ya musu, sun ɗauki cewa wayewa shine koyon bature, shi da sai aka yi ta wannan abubuwan, kuma an ga ɓanna da yawa a ciki. Yanzu akwai ƙasashen da ba ma na musulmai ba, su da kansu sun dawo sun raba mata da maza gurin haɗuwa a karatu. Wani reportage na gani kan wannan da aka tambaye wata mace, wata daga cikin 11 da aka tambaye ta, ya kika yi? Ta ce ita ta huta da kwalliya yanzu. Ta ce ‘yan uwanta ne mata, ta ce da kamin ta fito sai ta ɗauki kusan minti 30 ta gyara nan, ta karkata nan, ta shahe nan, ta haka. Ba ta so ta hito ta cakudu da maza a ga cewa tana da wani naƙasu ko kwalliyarta ba ta yi ba ko a wani aibu gare ta. Ta ce amma yanzu su mata ne zalla. Amma yanzu aka samu a ƙasashen waɗansu daga cikin musulmai a ce a zo a raba maza da mata guri guda, wani shaiɗani daga cikin musulman zai ce wallahi ba su yadda ba. In ma in ɗaliban jami'a ne za su iya busa ana zanga-zanga saboda mai ce za a raba su da mata. Ku wani irin shaidanu ne kan za a raba ku da mata ku yi busa ku tayar da hankalin al'umma? Allah ya sauke. Koyi da turawa ne ba wani abu ba, musulmai ne amma sun tasirantu da kwakwalen turawa. Wai har da wata wai fikira wai daga cikin abin da yasa ake haɗa mata da maza karatu guri ɗaya, saboda namiji in bai ganin mace akwai wani na shedanci zalla malam, shedanci zalla. Ko a ce ita ma mace in ba ta ganin namiji yana dan ɗauke mata ke wannan zai gadar mata da kaza da kaza da kaza. Hudu ba da karatu shedan malam. Qala ce haddathana Yahya ibn Qaza'a, ya ce Yahya ibn Qaza'a ya ba su labari al-Qurashi, wannan yana daga cikin rijalul Bukhari. Qala ce haddathana Ibrahim ibn Sa'ad, ya ce Abu Ishaq al-Madani, Ibrahim ibn Sa'ad ibn Ibrahim ibn Abdurrahman ibn Auf, wanda yana riwaya an Zuhri, yana riwaya daga Abu Bakar Muhammad ibn Muslim ibn Ubaydillah ibn Abdullah ibn Shihab az-Zuhri, an Hind, daga Hindu bint al-Harith al-Firasiyya, an Ummi Salama, daga Ummu Salama radiyallahu anha. Ibrahim ibn Sa'ad zuri'a ce daga cikin zuri'ar Abdurrahman ibn Auf, yana da 'ya'ya marwaita kamar irin su Yaqub ibn Ibrahim da irin su Sa'ad ibn Ibrahim. Wannan babin kuduba babu salatin nisa'i khalfa ar-rijal. Kenan ba za a zo sallah ba ce mata ke gaba, saboda zai gadar da banna. Ha, banna ce. Ballantana a samu wata ce to ita za ta ja sallar ma gaba ɗaya. Kamar da kuka gani a shekarun baya, wata mace da ta tashi yin shaidanci ta sha sallar juma'a. Yau ita ce ke zan sallar juma'a, kuma maza da mata na binta sallah. Wannan bai daga cikin shaidanci ba. قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا ابن عيينة عن إسحاق An Anas radiyallahu anhu annahu qala, Anas ibn Malik yake cewa sallan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, annabi alaihi salatu wassalam yayi sallah wata rana fi baiti Ummi Sulaimin, a gidan Ummu Sulaim. Anas ya ce fa qumtu wa yatimun khalfahu, ya ce da ni da wani marayi sai muka tsayu a bayan annabi alaihi salatu wassalam. Yatim ɗin nan shine Dumaira, Dumairatu. Yace da ni da wannan marayan sai muka yi sahu bayan annabi alaihi salatu wassalam, wa Ummu Sulaimin khalfana, da kuma Ummu Sulaim tana bayan su. Kaga yanzu ita Ummu Sulaim uwa ce ta Anas, amma duk da haka ba ce to ta tsaya bayan annabi, su 'ya'yanta tun da 'ya'yanta ne su tsaya bayan ta ba, bayan su ta koma. Saboda ka'ida asuli ko a ina za a zo, asuli ka'ida shine namiji shine gaba, wace ita ce baya. An gane? Namiji asuli shine gaba, mace ta bi mishi, ba wai mace ta ja shi ba. Kun san ko a tsarin jagoranci, asuli riƙe makamin minista, zama shugaban ƙasa, zama guverner ko kuma zama préfet, nan ba aikin mata ba ne. Tarbiyyar bature ce, ba aikin mata ba ne. Shi tsarin musulunci abin da ya karantar da mace, asuli mace gida take zama. Nassin aya ne a Suratul Ahzab, wa qarna fi buyutikunna, Allah ya ce ku zauna a gidajen ku. Su mata abin da ake so gare su ba su da su riƙe makaman minista, gubernar, préfet bai ba wannan ake so gare su ba. A'a, su kyankyasa maza shi ne ake so gare su. Ki kyankyasa minista, ki kyankyasa préfet mai albarka, ki kyankyasa gubernar mai albarka, ki aiwo shugaban duk wani namiji wanda ake so a samu jagora ko gwarzo ko kuma a cikin tahiyar al'umma, to ai asali ɗa ne na mace, to shi ake so ta yi ma tarbiyya, tarbiyyar ta bayyana gare shi. Amma sai aka ce mata a maimakon ke ki ma ɗanki tarbiyya hito ya wannan aikin, ke ki hito, shi bar shi ya lalace. Kaga saboda jarabta, mace ta hita aiki tun ƙarfe 7:30 sai 18, 6 na yamma in ta dawo gida, kuma tana da 'ya'ya. To tsakani da Allah, wa zai ma yaran nan tarbiyya? A dai cire son zuciya, tsakani da Allah, waɗannan yaran wanda aka yi ta aka bar su tun 8 ko tun 7:30, ba dawo ba sai ƙarfe 6 na yamma, wa zai musu tarbiyya? In kai magana ce a kana son tsanantawa, duniya ta waye. Wace irin wayewa ce wannan? Mahaifiyarki wadda bata taɓa école ba ta yi miki tarbiyya, kika samu ilimi har kika san abin da kika zama. Amma ke da digiri ko da master ko doctorat, ma ɗanki ɗan ƙwaya ne. Da ke da uwarki waye ne gaban wani a nan? Tana gabanki. Ƙara ita da ke kwalin banza kika riƙe, saboda kwalin da kika riƙe bai bar ki kika yi ma 'ya'yanki tarbiyya ba. Uwarki kuma ba taɓa zama kan tabul ba, amma ta iya miki tarbiyya, kika ci nasara a rayuwarki. Ta yi makannunki da yannunki tarbiyya, suka zama abin da suka san a duniya, ko da ta ɓangaren aikin gwamnati, ko ta ɓangaren kasuwanci, ko ta ɓangaren ilimin addini, suka zama abin da suka zama. Amma ke ga ilimin, ga digirin, ga komai, yarki tana shaye-shaye, ko yarki tana bin maza, ko ɗanki ɓarawo ne, ko ɗanki ɗan ƙwaya ne. Saboda me? Baki zauna gida kika yi mai tarbiyya ba. Kin bar shi da yar aiki wanda ita abin da take kallo a mu'amala shine ya zan yi aiki wata ya mutu a biya ni. Sai kika ce ta yi ma yanki tarbiyya, ya za ta ma yanki tarbiyya? Ke mi yasa uwar taki ba ta yi miki haka nan ba? Kaga mace ta matsa nono a cikin biberon ta aje saboda me za ta je aiki. Wa ya dora miki wannan jarabawar? Mijinki bai ci da ki, bai shayar da ke, bai miki sutura. Sai aka yi musu wata duba aka ce in mace ba ta da abun hannunta maza rena ta suke. Wa ya ga wannan karatu? A ina ka samu shi? Me yasa babanta bai rena uwar da ta aihe ta ba? Huɗu ba ce kawai an yi wa mata hudubobin shedan, an nuna musu a'a da musulunci ya ce su zauna a gida, an kware su. Alhali namiji akwai role ɗin da Allah ya bashi wadda ita ake so ya riƙe. Mace akwai aikin da Allah ya bata wanda shi ake so ta riƙe. In ta aje aikin ta, ta je ta shiga gurin namiji, nata aikin wa zai tsaye da shi? Wai har ka ji mace ta zo tana zancen a ai kai ma yaron nan ɗanka ne, ka rinka goyon shi, ka rinka kaza. Wannan in yayi ganin dama ne, ba haƙƙi ba ne, aikin ki ne. Yanzu tsakani da Allah, da mu da ku, wanda aka ba jariri ya riƙe shi awa 21, Da Allah ba ka aiki ba. Wannan kukan da yake za ka shiga maka buga shi katanga a wuce gurin kuwa ya huta. Komin saboda ba aikin ka ba ne, ba aikin ka ba ne. To sai aka ce mata ashe aikin ki, je ki aikin maza. Ku duba Annabi alaihi salatu wassalam, shi kowa girman mace, amma har ya gama rayuwar shi bai taba naɗa wata mace a ce ita ce gwamnan jiha ko kuma ita ce prefect ɗin za ta riƙe wani gari, bai taba ba, bai taba ba ta alƙalanci ba ko so ɗaya. Ya zo ya rasu, Abubakar ya kama haka, lokacin Umar haka, lokacin Usman haka, lokacin Ali bin Abi Talib haka, lokacin Muawiya haka. Khalifofin musulunci nan duk da aka sani ba ɗaya cikin su wanda taɓa noman mace, saboda ba aikin mace ba ne. Mace ko kwanakin al'adar ta suka yi kusa, akwai yanayin da take shiga wata zaka tana ta bakin rai cikin damuwa da kunci, tana jagorancin mutane cikin wannan bakin rai, ya za a yi? Ta ɗauki lokacin take laulayi a farkon nan, ya za ta yi jagoranci? Ana jiran shugaban ƙasa, tana maternity kan gado za ta aihu, ya shugabancin zai kasance? Ba aikin ta ba ne, ba aikin ta ba ne. Da haka duk malamin da zai mace fatawa ce a kuma an yadda ku yi, to wallahi ya ci amanar ki. Ya gaya miki gaskiya, aikin ki yana nan wanda Allah ya dora miki, ba shi ba ne aikin ki. قال حدثنا أبو نعيم، يتي الفضل ابن دكين يا باس لاباري أبو نعيم. قال حدثنا ابن عيينة، يتي ابن عيينة المكي يا باس لاباري، عن إسحاق، دقى إسحاق ابن عبد الله ابن أبي طلحة الأنصاري، wanda shi wannan Ishaq ɗin ɗa ne ga Abdullahi ɗan Abu Talha. Ban san kuna tuna da ƙissar Ummu Sulaim lokacin da wani ɗanta ya rasu, har ta ƙi gaya ma Abu Talha, ta ciyar da shi abinci, har daga baya ya kusance ta. To yaron da aka samu ɗin nan shi ne wannan Abdullahi ɗin, Ishaqu ɗin nan ɗan shi ne. An gane? Yana da yaya da yawa, akwai wannan Ishaq ɗin, akwai su Isma'il, akwai su Amru, akwai su Abdullahi, akwai su Yaqub, duk ƴaƴan shi. Imam Zahabi ya ce kusa ƴaƴa guda 10 gare shi. Kenan shi Abdullahi ɗan ɗan uwa ne ga Anas ibn Malik li ummihi. Kenan Ishaq yana riwaya daga ammin shi kenan Anas ibn Malik daga Annabi alaihi salatu wassalam. Babu khuruj, babu sur'atin sirafin nisa'i min as-subhi wa qillati maqamihinna fil masjid. Babin da ke nuna gaugawar mata su juya su hita daga masallaci da an yi da sallar asuba, wa qillati maqamihinna fil masjid, da kuma karamcin zaman su a cikin masallaci. Wato in an gama sallah kar su zauna su jira, wato kar su zauna su ɗauki lokaci. A in dai ba wani wata buƙata ta sa haka ba, asali da an yi da sallah, tunda sallah ta kawo ta, to kar da shi ma kawai ta hita ta shi zuwa gida. قال حدثنا يحيى بن موسى، ya ce Yahya ibn Musa al-Khatti ya ba su labari. قال حدثنا سعيد بن منصور، ya ce Sa'id ibn Mansur mai littafin as-Sunan, Sunanu Sa'id ibn Mansur, malamin al-Imam al-Bukhari ne, sai dai wani lokaci yakan yi riwaya daga gare shi mubasharatan, wani lokaci bi wasita, kamar a nan yana riwaya ne daga Yahya ibn Musa daga Sa'id ibn Mansur. Qala ya ce haddathana Fulayh, ya ce Fulayh ibn Sulaiman al-Madani ya ba su labari, ana Abdurrahman ibn al-Qasim, daga Abdurrahman ibn al-Qasim, ana abi, daga baban shi Al-Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr as-Siddiq, wannan zuri'ar Abubakar kenan. An Aisha, daga Aisha radiyallahu anha, cewa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi alaihi salatu wassalam, kana yusalli subha bi ghalasin, ya kasance yana sallar asuba a cikin duhu. Fayansarifna nisa'ul mu'minin, yana gama sallah, fayansarifna fa'u taqib, ana gama sallah ba abin da suke jira sai su tashi su yi ta su mata daga cikin matan mu'minai, la yu'rafna min al-ghalas, ba a gane su ma saboda duhu. Aw qala, ko cewa yayi, la ya'rifu ba'dhuhunna ba'dan, sashen su ma su matan bai gane sashi. Riwaya da ta gabata cewa ba a gane su bi gairi shakk, ba tare da shakku ba. Babu isti'zan al-mar'ati zawjaha bil khuruj ila al-masjid, babin da ke nuna cewa idan mace za ta je masallaci sai ta nemi izinin mijinta, ba ta riƙe hujjar cewa ibada za ni je, da haka ba sai na tambayi mijina ba. A haramun ne mace ta hita ko da gurin ibada za ta je, sai dai da izinin mijinta. قال حدثنا مسدد، ya ce Musaddad ibn Musarhad ya ba su labari. Qala haddathana Yazid ibn Zuray', ya ce Abu Muawiya Yazid ibn Zuray' al-Aishi al-Basri ya ba su labari. An Ma'mar, daga Ma'mar ibn Rashid al-Azdi Abu Urwa, an az-Zuhri, daga az-Zuhri Muhammad ibn Muslim An Salim ibn Abdullah, daga Abu Abdullah Salim ibn Abdullah Ibn Umar, an abihi, daga baban shi, an Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi alaihi salatu wassalam, annahu qal, cewa Annabi yana cewa alaihi salatu wassalam: idza sta'zanat imra'atu ahadikum fala yamna'ha. Idan ɗayan ku matar shi ta nemi izinin shi za ta shi masallaci, fala yamna'ha, kada ya hana ta. Kenan wannan sai mu cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya hana a hana mata zuwa masallaci. Ɗaya daga cikin sahabbai, kamar yadda muka saba da kissar shi, matar shi tana zuwa masallaci, Annabi ya hana a hana ta zuwa alaihi salatu wassalam, ya hana a hana mata zuwa masallaci. Shi kuma bai so ya saba ma Annabi alaihi salatu wassalam. In ta nemi izini sai ce mata shi. Da abun ya ishe shi, wata rana sai ya laɓe cikin duhu, tana biyowa, tunda matar shi ce, kawai sai ya bugi bayanta, sai ya ruga da gudu ya koma gida. Sai ga ta kyamus kyamus ta dawo. Ina zuwa masallaci? Da ce a na hasa a da zuwa. Lafiya? Ta ce a duniya ta lalace, za ka masallaci ma ba a barin ka. Ni aka yi? Ta ce a kai dai a bar magana, ni dai ba zan ƙara zuwa masallacin. Da ya ce to ya yi kyau kenan. In kana da basira ba sai ka yi rigima da matarka ba in hana ta waɗansu ababen. Hada wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in, walhamdulillahi rabbil alamin.